Wallahi mutane suna ban mamaki. Wai sai su yi magana cewa wai an tsagaita wuta ko kuma an samu zaman lafiya tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Amerika da ƙasar Isra'il. Kuma a yanzu yanzun nan cikin daren nan suna nan suna kai wa Jamhuriyar Musuluncin harin tana kakkaɓewa. A yanzu yanzun nan cikin har daren nan da ita Amerika ɗin da ita ƙasar Yahudin suna nan suna ta amfani da jirage, manya-manyan jirage da drone drone da missile missile cikin daren nan. Jamhuriyar Musulunci tana ta kakkaɓe shi ƙasar Iran, har ma wasu daga ciki sun samu sun faɗa a cikin ƙasar a yanzun nan. Wato jama'a, idan kuna biye Western media fa, yanda kuka ga Trump yana magana biyu, ya je ya faɗi hauka, ya ce shi ne, ya ce ba shi bane fa, to haka Western media tasu take magana. In dai Western media zaka dinga biyowa, sai ka je ka faɗi ƙarya. Yanzu ga nan suna ta yaɗa cewa an samu zaman lafiya, kuma gashi can Jamhuriyar Musulunci suna ta kai mata hari cikin daren tana ta kakkaɓewa, har ma wani daga ciki ya samu ya faɗa. Kuma anan suna ta cewa ai suna nan suna zaman sulhu, sai sun samu nasara a kanta ne sun kakkaɓar da ita, sai su ce daman sai ku kuma nan ana nan ana ta cewa an samu sulhu, can kuma ana nan ana ta uwar wuta. Ku ba ku ji ta bakin Jamhuriyar Musuluncin ba, shikenan kawai ku zo ku dinga yaɗawa a cikin media kuna cewa an samu daidaito, an samu daidaito. Ina aka samu daidaito bayan gasu can suna sun mata rubdugu tana ta ƙoƙarin karewa? Nan suna dan suna kwantar muku da zuciya suna cewa an samu sulhu, can kuma suna ta ƙoƙarin su kai ta ƙasa. Dan dai Allah ya shiga lamarin, tana nan tana ta ƙoƙarin kakkabewa, tana ta ƙoƙarin kakkabewa, tana ƙoƙarin kuma maida musu martani. To bari ku ga abin da zai faru cikin daren nan. Ba dai suna nan suna ta cewa wai ana ƙoƙarin sulhu ba, kuma suna kai mata hari, ita kuma tana nan tana ta ƙoƙarin karewa. To a cikin daren nan ƙasar Yahudin za a kai mata hari, kuma sauran base base ma za a kai musu hari a cikin daren nan. Gashi nan kuna kallo. Ya kamata ku tsaya ku duba, ku dinga duba labarai. Muddin in dai labarai na Western media ne, wallahi mafi akasari duk ƙarya ne. Abin da suke faɗa daban, abin da suke aiwatarwa daban, abin da suke gaya muku daban, irin mugun shirin da suke aiwatarwa daban. Wa ya taɓa tunanin cewa Trump zai kai harin nan? Irin maganganun da yake faɗa ba ya kai ba. Yanzu da aka kai harin, ai an musu ɓanna. Da aka yi musu ɓannan, ba gashi nan suna nan suna ta ƙoƙarin mai da martani ba. Abin ya ƙi yiwuwa. Saboda haka jama'a, kusa Jamhuriyar Musulunci cikin addu'a. Suna ta ƙoƙarin kutsawa su samu dai su kutsa su domin su kai ta ƙasa, amma abin ya gagara, amma abin ya wuce duk tunanin da kuke tunani. A ci gaba da.
To rahoto da ɗumi sa muka sake ɗauko muku yanzu, gashi daki-daki za mu gabatar muku da shi yanzu. Inda a ƙasar Qatar har yanzu take ci da wuta wannan barrack ɗin nasu. Sannan kuma ƙasar Saudiya ta yi Allah wadai da kai hare-haren nan, da sauran ƙasashe irin su Turkiya da kuma sauran wasu ƙasashen Laraba sun yi Allah wadai da harin da ƙasar Iran ta kai wa barikin soja na Amerika na Qatar. Wakilan gudanar da mulki da kuma ba da shawarwari na Truss sun ce ba sa goyon bayan wannan harin da Iran ta kai sansaninmu da ke Qatar, ba sa goyon baya cewar a bi ta hanyar soja, ba sa goyon bayan abu ta hanyar soja, suna so ne a bi ta ƙarƙashin diflomasiya domin a shawo kan al'amura. A nan kuma Sahar Imamiya ta wallafo cewar har yanzu ƙasar Qatar inda Iran suka kai hare-hare a sansanin sojoji na Amerika yana ci gaba da cin wuta, gashi nan. To har yanzu fa Iran fa tana zafafa kai hare-hare cikin 'yan mamaya, 'yan share guri zana, ma'ana Isra'ila, a cikin wannan daren da muke ciki yanzu. Addu'a dai ita za ku ci gaba da yi al'umma, kuma muna ci gaba da zaƙulo muku duk abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. Har yanzu kuma Truss meeting ɗin da suka shiga ba su fito ba domin mu san wane irin decision suka yanke akan al'amuran da suka shiga. Shi ma in sun shigo muna ɗakin jiran domin su fito mu ji abin da suka tattauna a kai, in za su bayyana mu bayyana muku. To Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Still kuma wannan bayanin Trump ne yake ƙara cewa ya yi murna ƙwarai, kuma wannan lokaci ne na zaman lafiya, lokaci ne da ya kamata a zanna lafiya, duniya ta zanna lafiya. To abin da nake so in gaya muku, yana neman sulhu ne tsakanin shi da Jamhuriyar Musulunci Iran. Abin da ya sa dole za su nemi sulhu, sun ƙirƙiri 'yan ta'adda mutum wajen 20,000, sun shigar da su cikin Iran, sun haɗa kai da Larabawa, sun haɗa kai da 'yan leƙen asiri, wasu daga cikin jami'an gwamnatin Iran, sun shirya planning ɗin gabaki ɗaya juya gwamnatin Sayyid, sun shirya lalata Iran cikin sati ɗaya.
Sai Allah ya shiga lamarin, sai suka gano ashe kallon kitse suke yi wa rogo. Iran ta wuce haka. Yanzu shine suke ta neman su a yi sulhu, a yi sulhu. Trump gashi na yana ta maganan a yi sulhu, a yi sulhu. To shi kuma bai san Iran sun fi kowa sanin shi ba a duniya. Kar suke kallon shi. A yi sulhu, a yi sulhu, ƙarya yake yi. Ko an yi sulhun ba zai bar ƙasar ta zanna lafiya ba. Sabon shiri za su je su sake. Mayaudaran banza, mayaudaran wofi, azzalumai, maciya amana. Su dama haka Bayahude yake. Baya taɓa yin nasara kanka da galba sai ya yaudare ka, ya ci amanarka. A yi sulhu, a yi sulhu, wato sai Jamhuriyar Musulunci ta ƙara sakankan cewa a shiryo wani makircin kuma saboda zalunci. To wallahi Iran ta san ku, a haddace take da ku kar.
A halin da ake ciki a yanzu, Trump ya nemi sulhu da ƙasar Iran, inda ya ce sun tura da missile guda 12, guda ɗaya ya sauka, guda 11 kuma sun riga sun tare shi sojojin Amerika tun a sama. Inda kafin ƙasar Iran ta kai wannan hararen ta ce dukkan 'yan ƙasar Morocco su kauce daga gurin don ba ruwansu, su suka kakkauce. A nan ne Amerika suka samu wannan bayanan sirrin suka gutsura, sannan suka yi redi. Amma fa duk wannan borin kunya ne, wannan makaman sun sauka sun musu barna, kuma ba karama ba barnar da suka yi wannan barikin ta Amerika ba. Wannan borin kunya ne. Trump ya fito ya faɗa ya ce ya hakika ya yadda cewa sun kai harare da missile guda 12, guda 11 tun a sama suka tare shi, guda ɗaya kuma ya sauka, shi kuma guda ɗayan bai ma yi barna ba, in ji Trump. Abin da ya fito bacin sun fito daga mitin abin da ya faɗa kenan. Kuma ya ce yana fatan cewa Iran ba za ta sake kai hari wasu gurare ba, yana fatan cewa Iran za ta zo a yi sulhu da ita, in ji Trump. Mu kuma mun san cewa Iran ba gudu ba ja da baya, jan kunnen nan da ta faɗa ta ce sai ta kashe sama da sojoji guda 50,000, sai fa ta aikata ba ko ba ta aikata ba gaba ɗaya za ta yi musu barna iya barna daidai abin da isa mu, sannan duniya ta kira kuma ta ce a sasanta. Ba ma Trump ba i fito ice a sasanta ba, dan ba za su ji maganar Trump ba. Dai wasu ƙasashe na duniya wanda suke jin maganar su, su kawai za su zo su ce a sasanta kuma a sasanta bacin sun yi barnar da suka yi. Dan yanzu suka fara, sai dai a ci gaba da addu'a kawai. Za mu ci gaba da kawo muku rahotanni abubuwan da yake kasancewa a Gabas ta Tsakiya. A yanzu a cikin daren nan a halin da ake ciki suna nan suna farmakar 'yan mamaya, 'yan share guri zauna. Iran iya farmaka cikin daren nan suna farmakar ta iya farmaka. Duka faɗin ƙasar Isra'ila ba inda ya sha a yanzu da daddaren nan iya farmakar da suke yi. Kuma Iran na tabbata wannan harare da ta fara kai a base base ɗin Amerika a cikin wannan daren fa za ta sake kai wasu fa. Muna kyauta da ta za ta sake kaiwa wasu ƙasashen wanda suka yi base base a gurin. Ku tare mu, mu dai muna nan za mu ci gaba da kawo muku rahotanni. Ku dai musulmai abin da muke so ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da addu'a, nasara tana nan tana zuwa bi iznillahi.
Wata sabuwa, wata sabuwa, Iran ta fara mayar da raddi. Iran ba ta hakura ba, damun tun jiya ta ce za ta mayar da raddi. Amerika ta yi hammal mas'uliyat game da harin da ta kawo mata. Kwatsam yau tun wajen ƙarfe 2 zawwa yanzu Iran ta fara mayar da raddi. Taswirar ga Iran tana da ƙa'idodi, ƙa'ida, kwamfani-kwamfani na Amerika da take cikin Asiya, musamman Gabas ta Tsakiya, irin su Oman, Iraki, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Afghanistan, dukkan wa'annan wurare da Amerika take da kwamfani-kwamfani, Syria. To Iran ta nan ta fara mai da raddi. Ta bigi kwamfanin Amerika inda sojojin Amerika suke, ta bigi ta Iraki, ta koma ta bigi ta Syria. Yanzu kuma ga sauran nan duka tana da wuri, tana da adireshin nasu da take da sauransu duka, tana ganin cewa ta ina, duk inda take so za ta buga, duk ta inda take so za ta buga. Ta bigi kuma ta Qatar, wannan kwamfani na Amerika da take da sojoji, ta bigi ta Qatar, ta bigi ta Syria, ta bigi ta Iraki. Ko da mun su shugabanni hukumomin Iraki kwana 3 da ya wuce, tunda suka ga Amerika ta fara yin barazana da maganganu akan Iraki, akan Iran, suka ce to dole ne Amerika su rihe wannan ka'ida ta su, wannan kwamfani ta su, sai sun kwashi, ta kwashe ma su kwashe suka ci. To kafin ma su kwashe, Iran da ƙarfin tuwo za su tada su.
Wato muna addu'a Allah ba Iran sa'a da rabo. Wato yanzu sai fa ka ce mai abu ya rantse mara abu ya rantse. Faɗan zakoki guda biyu. Muna addu'a Allah ya ba jamhuriyar musulunci nasara, Allah ba su sa'a da rabo. Iran ita ce wadda sha yanzu magani yanzu game da turawan yamma, Yahudawa da Nasarawa da Amerikawa.
Ina kuke? Ku matso da wayoyinku, ina kuke? Rahoto da ɗumi-ɗuminsa. To a halin da ake ciki a yanzu yanzu nan, Iran ta kai hari ƙasar Qatar da kuma ƙasar Iraki, barikin sojojin Amerika, inda mafi girman bariki ta Amerika, an san cewa Qatar ita ce ta kowace girma a barikin da suka yi, ko kuma in ce base ɗin da suka yi a nahiyar Afirka Amerika, inda suka fatattaki wannan barak ɗin a yanzu a halin da ake ciki, kuma suna kan farmakarta. Da kuma ƙasar Iraki, base ɗin da yake na Amerika shi ma sun fatattake shi a halin da ake ciki yanzu. Sannan kuma suna nan a ƙasar Isra'ila ɗin ma, Tel Aviv ɗin ne, birnin Haifa ne, suna nan suna ragargaza da wasu sassa-sassan gurare a cikin Isra'ilan a yanzu a maganar da nake gaya muku, bacin bare bare ɗin da take farmaka a halin da ake ciki yanzu Iran. A yanzu Iran yaƙi take da kowace ƙasa ta upside ko ta ƙasashen Turai, kowace irin ƙasa ce wacce ta shiga cikin wannan fitintunan, to hakika ba wacce ba ta yaƙi da ita, domin tun kashe wannan ruwan da suka yi blocking ɗinsa, shigowa da mai ko fita da mai suka yi blocking, ya nuna cewa dukkan ƙasashen Turai na yamma tana yaƙi da su. To gashi kuma yanzu ta ɗau gabaran a cikin daren nan, tana nan tana farmaka bare bare ɗin, ko kuma in ce base base ɗin America da kuma Tel Aviv da kuma sauran sassa-sassan cikin 'yan ƙasar 'yan mamaya 'yan share guri zauna. A halin da ake ciki dai a yanzu dai, Amerika ta yi losing ƙasashe guda biyu kamar Qatar da kuma Saudiya, inda Qatar suka ƙi goya Amerika baya, inda suka ce ta taska babbar kuskure, ya za a yi ta kai musu, ya za a yi ta kai wa Iran hari. Ita ma Saudiya haka ta faɗa, ta ce ya za a yi ha kurin ba gaira ba dalili su kai wa Iran hari. Wannan ko ba da gaske ba ne ba, ba da zuciya ɗaya ba, mu ɗauka da zuciya ɗaya, sun fito sun nuna ba su goyi da baya ba, kuma duniya ta ji. Kun ga wannan sai a yaƙinin cewa da gaske ne da Qatar ɗin da Saudiya sun goyi da bayan Iran. Amma mu tsaya mu duba mu gani, mu yi kuma tunani sosai, wannan a gaske ne, tun da gashi sun fito su bakin jinin ma sun ce ba su goyi da baya ba, don me za a kai musu hari? Sannan kuma Iran ɗin ta ce fa yanzu ta fara farmakar ba tsayawa, ta shiga yaƙi gadan-gadan, ba wani ranar tsayawa. To kuma a yanzu a halin da ake ciki, sojojin Qatar ɗin sun fito sun ce su fa ba hare-haren da Iran take kaiwa da missile ɗinta, babu wani soja da ya raunana, kuma babu wani barna da aka yi musu a wannan bara ɗin ta Qatar ɗin. Sannan kuma Truss a halin da ake ciki ya shiga mitin ɗin gaggawa da shi da cabinet ɗin gwamnati da kuma sauran manyan tsaron ƙasar Amerika, sun shiga wani mitin a yanzu maganar da nake gaya muku. Ci gaba da addu'a, ku dai addu'a musulmai, addu'a. Nasara da Isra'ila ba a tsaya musu, kaidi ne da su kala-kala, addu'a ita take kayar da su. Ina daɗa gaya muku, Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.